Na yi bidiyo ɗazu bai fi minti 5 zuwa cikin nasara da Allah yake bamu akan makiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su Alkanawi. Bayan na gama sai ka kira ta WhatsApp, Alkanawi ya kira ni, wai saboda rashin kunya, wai Alkanawi zai mun nasiha guda uku. Nasiha da ya fara ta farko, wai in ji tsoron Allah. Yanzu dan Allah, in ba lalacewan al'amura ba da lalacewar rayuwa, yanzu Alkanawi, kai ne zaka kalle ni, ka kalli ido na, ka ce in ji tsoron Allah? Yanzu akwai maha'inta marasa jin tsoron Allah irin ba wahabiya irin kama? To alhamdulillah, nasarar da nake faɗi shine na ƙalubalanci Anas, na ƙalubalanci Alkanawi. Alhamdulillah, yanzu saboda firgici da tashin hankali da suke ciki, yanzu nan sai kira ne, ya ce ya gani live, wai yana ce mun zai karanta mun wani wuri cikin Jawahirul Ma'ani in ji irin abun da ake faɗi na barna na ɗariƙa. Nake ce masa, haba Alkanawi, wannan abun kunyan ina za ka je da shi? Mu je mana duniya a haska mu kamar yadda aka haska mu ranar Ladi na riƙe ma wuya ka kasa kwacewa. Kowa ya ga abun da aka yi. Na riƙe ma wuya ran Ladi ka kasa kwacewa. Na ce a kira Anas, Anas ya kira waya, duk duniya ta ji. Ya ce ya ba da rana, ranar Laraba jiya kenan, 3 ga watan 7 shekara ta 2020. Shi da kansa ya kira Anas ɗin, ya ba da lokaci, duk duniya ta ji, kuma ya ba da maudu'i, kuma na karanta maudu'in ma ɗazu. Na nemi Anas a waya, muka yi magana da shi, ya ce mun sai ya yi shawara. Daga nan bai kuma kira na ba. Sannan na kuma kiransa ya ki ɗaukan waya, na kuma masa magana ta WhatsApp ya iya ɗauka. Ya gudu wa zama da ni. Ko da kuke cewa Anas zai iya tinkarar Shehu Ibrahim Sale, shi kaɗai za ku haɗa shi da Shehu Ibrahim Sale ya ishe shi. Wai yanzu sai gani wanda sunana babu in ka haɗa ni da Shehu Ibrahim Sale. Amma na nemi Anas ya gudu. Wai abun kunya, yanzu Alkanawi ka dawo kana kira na ta private. Na yadda ka kira ni, amma mu je mu haɗu a platform ko na isha ɗin ne. Mu je mu haɗu da kai, duniya ta haska mu. Ka tambayi duk abin da kake so daga Jawahirul Ma'ani yayi ƙasa. Amma abun kunya, ka zo kana kira na ta private. Kuma kar ka sake kira na ta private. In ka isa mu haɗu a filin daga inda duniya za ta gamu. Wai har kana cewa tausaya min kake yi. Wai har kana cewa wai yanzu ba ku da lokaci na. Eh, da na fi ƙarfin ku ba. Da na fi ƙarfin ku ba ku da lokaci na. In kuma ban fi ƙarfin ku ba, Anas ya zo ya tattauna da ni akan maudu'in da ya bayar a cikin Firiya da Tafsirin Shehu Ibrahim. Amma Anas ɗin nan zan nanata, duniya tana kallo tana ji. Anas ɗin nan shi ya kira a waya ana ji. Shi ya bada ranar Laraba, shi ya bada maudu'i, kuma ni na sake kiransa a waya ran Litinin. Na kira shi ran Talata. Na yi magana ta WhatsApp da shi ranar Laraba. Ina yake? Matsorata, maƙaryata, maha'inta. Wai amma duk wanda rashin kunyan naku nan, idan da kuna taka malamanmu wanda sun shagala da Allah, sun shiga cikin lamarin Allah, ba sa ma ganin ku balle su ga abin da kuke yi, su ƙyale ku. To ina gaya muku, karen bana maganin zomon bana. Wallahi muna daidai da ku. Wai kana cewa kana jin tausayi na, in ka tausaya mun Allah ya tsine maka. In ka tausaya mun Allah ya tsine maka, ni bana tausayin ka. Saboda haka a shirye nake, ka fito mu haɗu a inda duniya za ta nuna mu. Ba ka lallaba kana kira na ta private don munafurci ba. Ko bari ku ji wani munafurci, duniya ku ji da kyau. Dan me ba zai kira ni ta inda zan iya recording ɗin abun da za mu yi da shi ba? Saboda in sa duniya a ji me muka yi da shi. Amma don munafurci ya zaga yana kira na ta WhatsApp, abun nan, video, abun nan call. Saboda haka ka ce kana tausayi na, Allah tsine maka in ka sake tausayi. Sannan ina jaddadawa, wai kana cewa wai ba ku da lokaci na, da na fi ƙarfin ku ba. In ba ku fi ƙarfi na ba, in ban fi ƙarfin ku ba, ku fito mu haɗu a inda muka haɗu ranar Ladi da kai, duniya ta nuna. Wannan kenan. Kuma kar ka sake kira na, na girmi ka kira ni a waya. Bari zan isar da wani sako daga Ibn Taymiyyah. Ko ma ku ji, duk wanda ya isa ba wahabiyan duniya ya fito ya kare wannan magana. Annabi Ibn Taymiyyah ya ce manzon Allah.
Law lam takun at-tawbatu ahabbu al-ashiya'i ilayhi lama asaba bizambi akrama al-khalqi alayhi. Wa in ba don tuba shine abun da Allah ya fi so ba, da wai mafificin halitta gaba ɗaya da bai aikata zunubi ba, in ji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana zargin manzo Allah mai zunubi ne, a'udhu billahi. A cikin littafin ku gashi nan Dariqul Hijra ce Ibn Qayyim yake tabbatarwa. Saboda haka kwama tala da kaskantar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin littattafan mu, wallahi idan an buɗe su ba za ku sake buɗe namu ba. Saboda haka wannan ƙalubale ne muka jeho, a je a san yadda za a warware wannan matsalar da ke cikin wannan littafi. Gashi nan Dariqul Hijra ce da Ibn Qayyim ne, wanda a cikin sa yake tabbatar da wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Saboda haka ba mu da lokacin da za mu bata akan ku a yanzu. Muna da abubuwan yi da lazumominmu da karance-karancenmu na Alƙur'ani. Ba irin ku ba ne zaune gari banza wanda ba ku da aiki sai bibiyan wasu abubuwa da kuke ganin aibi ne na mutane, iya aikin ku kenan. Saboda haka mu za mu zauna, za mu yi karatu, kuma za mu ciro abubuwa da sharrance-sharrance da ke cikin littattafan ku, tun da shi kuka zaɓa, mu ba shi muka zaɓa ba. Mun san da sharrance-sharrance cikin littattafan ku,